Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wa wallahi ma fil qalbi hazzul ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa litalama. La ilaha illallah Muhammadun maulana. وقلت لا إله إلا الله، وقلت لا إله إلا الله، محمد أرسله إله مولانا. ومن يحبني ومن يراني، ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان مولانا. حمدا لمن في ذكري قل سيروا بالأرض من سرى له بشير مولانا. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي مصطفى محمد مولانا. رافقني من كولا أمين، فهو أمين الله لا أمين مولانا. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Allah ya ce la in shakartum, la in shakartum, la in shakartum. So muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mana babban bakonmu a wannan taro na maulidi da yake gudana a wannan rana a wannan fili ƙarƙashin jagorancin Fityanul Islam ta ƙasa reshen jihar Kaduna, wanda Maulana Dr. Sharif Sheikh Arabi na Abul Fatahi Maiduguri yake ma shugabanta. A nan jihar Kaduna kuma shugaba Malam Rabiu Abdullahi ke jagoranta da haɗin gwiwan ƙungiyar malaman makarantun ɗariƙar Tijjaniya na jihar Kaduna. Muna yi wa babban baƙon barka da zuwa wannan taro mai albarka. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, tsohon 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 kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya. Allahu Akbar. Mai girma Alhaji Ahmad Tijjani Umar, shugaban matasan Tijjaniya na Afirka, wanda yake tare da mu kuma ɗan takarar sanata na Kaduna ta Tsakiya a wannan taro mai albarka, masoyin Annabi Muhammadu, masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim ne. Tuntuni ya ba da gudunmuwan kuɗi naira 500,000 cewan a yi sharuwa kafin kuma lokacin da zai gana da jama'an al'umma Annabi Muhammadu. Kuma ya alkawarin kawo mana ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya, kuma gashi Allah ya kawo shi. Mai girma, muna maka barka da zuwa. Kamun miƙa abun magana a hannunka, kowa ya san irin taimaka ma talakawa da kai a jihar Kano. Waɗanda ka ɗebi 'ya'yan talakawa suka bar ƙasar Najeriya, wasu suna China, wasu suna Egypt, wasu suna India, wasu suna Sudan, wasu suna America, wasu suna Ingila. Kuma an wayi gari a ƙarƙashin wannan taimakon da kai aka samu mace ta ɗaya da ta zama pilot a Najeriya, 'yar Afirka kuma 'yar jihar Kano. Muna godiya da amsa gayyatar mu da aka yi a hidimar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Muna fatan idan Allah ya ba da wannan dama, za mu je tsakiyar fadar shugaban ƙasa, mu baza da'irar mu ta zikiri, mu zikirin Allah, mu zikirin Juma'a a fadar shugaban ƙasa, Allah su ya yarda. Sannan akwai mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin dai wannan jam'iyya, wanda suna tare a wannan taro namu mai albarka. Lokaci ba zai bada ba. Alhaji Abba Gida Gida na Kano kenan. Akwai ma na Kaduna, duka muna tare a wannan wuri. Alhaji Suleiman Usman Hunkuyi, wanda duka muna tare a wannan wuri. Don haka a wannan wuri yana lale marhabin maza da mata, shehunanmu da limamai da malamai da muƙaddamai. Kowa ya san jihar Kano ita ce asimatul faida, kuma alhamdulillahi. To, mai girma wakilin Sarkin Zazzau ya ce ya ji jawabin da na yi, watakila fa in lam takun ibilan fam iza, in baka samu raƙumi ba ka samu yar tinkiya sai ka gode. Mai girma wakil mai martaba Sarkin Zazzau na ok ato mai girma Alhaji Tijjani, za mu miƙa masa abin magana mu gabatar da babban baƙonmu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ɗan majalisa na tarayya, tsohon sanata, tsohon ministan tsaro na Najeriya, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙasa mai jiran gadon Allah yarda. Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Gida Gida, in Allah yarda. Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Suleiman Usman Hunkuyi, kuma gwamnan jihar Kaduna in Allah yarda. A wannan rana ne wanda ya fi kowane rana a gurin dukkanin musulman duniya gabaki ɗaya. 'Yan ɗarikar Tijjaniya su ne kashi 80 daga kashi 100 na musulman Najeriya. Muna da yawa, yawan mu ta kai miliyan 120 a Najeriya kawai. A duniya mun kai miliyan 600. Ina kira ga 'yan uwana Tijjanawa, mun gaji da yaudara. An shekara 8 ana azumi. Jama'a, idan aka yi azumi aka sha ruwa, da me ake fara buɗe baki? Da me ake fara buɗe baki? Wane ne ya kawo kayan marmarin? Kwankwaso. Saboda haka ina son Tijjanawa ku sani, ba nan muka saba taro ba. Shekara 40 da wani abu muna taro a Murtala Square. Yau wannan gwamnati mai ci sun gyara Murtala Square, sun ce wurin ya yi kyau da yawa, ba za a yi taron Annabi a wurin ba. Ba mu yafe ba. Sun koro mu. Idan ba mu yi maganin su ba, nan ma shekara mai zuwa za su kore mu. Saboda haka mu tabbatar da mun zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugaban ƙasar Najeriya, mun zaɓi Abba ya ji jiki ya tsira. Duk ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, mu 'yan Tijjaniya ba za mu yi shi ba sai ya karanta sura 10. Idan bai iya ba, ya koma makaranta. Saboda haka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. 'Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko, ina so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu dama muka ga wannan rana ko muka zo wannan taro, taro mai matuƙar mahimmanci, taro na maulud, taro na muhimmiyar ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah, kuma muna gode wa dukkanin jama'a da suka zo wannan guri. Muna kuma gode wa dukkanin mutane da suke ba da gudunmawa wajen inganta wannan addini. Muna gode wa dukkanin shehunai da malamai da limamai da 'yan makaranta da dukkanin 'yan uwa da suka zo wannan guri da ma wanda ba su samu damar zuwa ba. Wannan dama ce ta yi kira ga dukkanin al'ummar jihar Kaduna da jihar Najeriya ko da jihohin Najeriya da mu haɗa kai domin a zauna lafiya. Zaman lafiya yana da matuƙar mahimmanci a wannan ƙasa, a ma ko'ina a duniya. Kuma ina kira ga dukkanin masu hali su yi ƙoƙari su taimakawa matasanmu, yara maza da mata, wajen samun ilimi, ilimi na addini da ilimi na zamani. Ta wannan ne kadai za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina so in godewa da suka shirya wannan taro kuma suka gayyace mu domin mu zo mu halarta, mu ga 'yan uwa da abokan arzika, domin tabbatar da cewar an samu haɗin kai a tsakani. Ina so in yi kira ga dukkanin al'umma na jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya da su tabbatar da cewar katin zaɓensu yana nan a hannu, kuma sun san inda yake, na yadda yake. In Allah ya yarda, ranar zaɓuɓɓuka a fito a zaɓi mutane masu daraja, a zaɓi mutane waɗanda za su iya aikin, a zaɓi mutane wanda za su kawo zaman lafiya, kwanciyar hankali, samun ayyuka na matasa, a samu hanyoyi masu kyau da ruwan sha da asibitoci. Allahu Akbar! Saboda haka matasa, muna gode muku, kuma muna gode wa dukkanin talakawan da suke wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Muna fata Allah ya kai mu ranar zaɓe, ranar da za a yi zaɓe tsakanin talakawa da 'yan kishin ƙasa da masoya al'umma a ɓangare ɗaya, da kuma 'yan jari hujja wanda suke yin Allah ya yarda talakan Najeriya shi zai samu nasara a zaɓe da za a yi mai zuwa domin ci gaban kowa da kowa. Muna gode wa dukkanin 'yan takararmu na jihar Kaduna waɗanda suka tare mu tun daga mahaɗar Kaduna da Kano. Na yi murna da ganin mai girma Sanata Suleiman Hunkuyi da 'yan takararmu na sanata ko sanatoci a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Ahmed Tijjani da sauran sanatoci. Muna godiya ga dukkanin 'yan takararmu na House of Reps da na State Assembly wanda ga su muna nan da su. Kuma muna godiya da samun rako ko rakiya ta mai girma Ɗan takararmu wanda ya ci zaɓe shekara ta 2019, azzaluman ƙasa suka ƙwace. Muna godiya ga Abba Gida Gida da kuma mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Muna godewa chairman na party, Ben Kure, wanda yana wannan guri, wanda ya shugabanci dukkanin exco na jihar Kaduna da wanda suka zo wannan guri, da sauran manya-manyan malamai na Musulunci da ma shugabanni na Kiristoci waɗanda suke wannan guri. Wannan ya nuna haɗin kai a wannan jiha tamu ta Kaduna. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, let me start by thanking Almighty God for showing us this very important day, the day when we are celebrating the day that our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born. We are here to see our brothers and sisters. We are here to celebrate and pray together with you. We are here to call on all Nigerians to unite, to come together as one, so that at the end of the day, we can continue to have peace, to have development, to have jobs for our young men and women. That's why we are here. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, I want to urge all of you to ensure that your voter's card is kept in a very secure place so that on the election day you will come out and vote the right candidates in 2023. We want people with capacity to be in government in 2023. We want people with capacity and, of course, with integrity, so that all the issues, the negative issues that we have in this country can be resolved for the betterment of Nigerians. Thank you very much, and God bless all of you.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allah ya saka da alkhairi.
Kuma muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga Alhaji Bello, wanda ya taimaka ƙwarai da gaske akan wannan al'amari, wato Alhaji Bello ɗan gwamna Ahmad, gwamna Kaduna, wato Ahmad Rufa'i. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi bisa ga wannan taimako na ganin an tafiyar da wannan maulidi mai albarka. Ya yi taimako mai ƙarfi ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar da PRO ya sanar, akwai wanda suka taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin an gudanar da wannan taro mai albarka. Muna fata da wanda aka ambata da wanda ba a ambata ba, duk wanda ya domin Allah, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah kuma ya biya buƙata. A har yanzu ne muna ci gaba da sauraron isowar ɗalibai 'yan makarantu su shigo su fara wucewa. Mun samu labarin muna da makarantu sama da 200 wanda suka biyo jerin gwano kuma za su wuce. Wato wanda aka ma rubuta kenan, ba mu san wanda suka iso bayan an bar Tudun Wada ɗin, bayan masu rijista ɗin sun riga sun wuce. Akwai makarantu sama da 200, kuma kowace tana so ta ɗaga tutarta a ambaci sunanta domin ta ji daɗi, 'yan wannan anguwa da 'yan wannan makaranta su ji daɗi, a sanar da duniya cewa sun iso. Kamar yadda muka sani, akwai Rediyo Nagarta suna ci gaba da watsa wannan taron live. Mun samu labarin Liberty Radio su ma suna ci gaba da watsa wannan taro mai albarka live. Saboda haka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna fata da a buɗe wannan wuri, a buɗa, a buɗa, a buɗa, masu guje-guje ɗin nan da Allah su daina. A samu ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Shago, bismillah.
Har yanzu dai, kamar yadda muka sani, 'yan uwa, muna neman haɗin kai. Kowace rumfa da kuka sani cewa akwai mutanen da aka ba kwamiti tsara kowane waje. Wannan rumfa da muke zaune a ciki daga sama shi ma yana wannan mazauni. Sannan akwai wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Kabiru Bai, Madakin Arewan Zazzau, sannan yana tare da mu a nan. Sannan akwai hakimin Badarawa, Sheikh Abdulkarim, hakimin Badarawa.
Jàmáà, kí gbogbo wa káàbọ̀, Ọlọ́run san wá lẹ́san rere. Ẹ dákun, gbogbo àwa tí a bá jẹ́ ọmọ Yorùbá, tí a nídìí àwọn ọmọ kéwú wá, nísìnyí àwọn ọmọ kéwú bẹ̀rẹ̀ sí ní wọlé láti apá àlàáfíà. Ẹ jẹ́ kí a darí wọn láti máa wọlé pẹ̀lú ẹ̀rẹ̀ rẹ̀. A sì ní gbà kí ẹnìkan kan kó wá síbí yìí kó lò ju ìṣẹ́jú kan àbí méjì lọ. Torí wípé ilé kéwú tá a ní ló fẹ́ kọjá sí yìí, ó ju 100 méjì lọ, 200, ó ju 200 lọ láàrin wákàtí tí a ní yìí. Ọlọ́run sọ ẹnì kọ̀ọ̀kan wa lẹ́san rere, yóò sì máa kọ sí ilé wa pẹ̀lú àlàáfíà. Ẹ jẹ́ ká mójútó àwọn ọmọ wa, ẹ jẹ́ ká kíyèsí àpò wa, àti gbogbo àwọn aṣojú wa tí wọ́n bá ní ìkàlẹ̀, aṣojú gómìnà, aṣojú ọba, aṣojú àwọn olóṣèlú, gbogbo pátá náà la kí, Ọlọ́run san wọ́n lẹ́san rere.
Alhamdulillah, makarantu sun fara shigowa. 'Yan agaji da muke gani a gabanmu yanzu, mun ba ku minti 1 da Allah. Makarantu sun fara shigowa. Kawai 'yan agaji, babu fareti, don mun ba da lokaci mai yawa 'yan agaji suna gabatar da fareti. Saboda haka wannan 'yan agaji muna da buƙata da su wuce zuwa gaba, 'yan makaranta su taho. Dala masu guje-gujen nan a bayan agaji, idan sun ji sanarwa da dokokinmu, babu guje-guje, duba da cewa akwai ƙananan yara, muna tare da masu ɗauke da lalura. Saboda haka, dala a tafi cikin natsuwa, 'yan agaji ba a buƙatar tsayawa, ba mu da lokaci, dala su wuce, an ba ku lokaci mai yawa.
Assalamu alaikum. A da muna da wata damuwa guda biyu wanda za su magance mana ita a wannan wuri security ne. Akwai, mun samu labari, akwai manyan bakin mu suna can, hanya ta toshe daga bakin gate zuwa nan. Da Allah, kuma daraktocin 'yan agaji da kwamandoji namu na gaba, da Allah a ba mu haɗin kai da JTF da dukkan wani jami'an tsaro, don Allah da a je a gyara mana hanya yadda shugabanninmu za su
Executive Secretary na Fityanul Islam, Alhaji Aliyu Musa Jarma, barka da zuwa. Muna ma mai girma Sheikh Ibrahim Tanimu Funtuwa, shugaban kula da tarbiyya, wato discipline na Fityanul Islam, muna mai barka da zuwa. Muna ma Alhaji Abubakar Musa Malihi, magaji su shigo wannan waje. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira ɗaya daga cikin iyayenmu, malamanmu, ɗaya daga cikin manyan bakinmu, ɗaya daga cikin shugabanninmu, ɗaya daga cikin suka saba wannan hanya, wato Sheikh Muhammad Awal Asudani, wanda zai zo a fara gabatar da wannan program. Za a ci gaba da gabatar da program.
Na 'yan sanda da yake wannan guri da domin ɗaukar mataki kan waɗanda suke ƙoƙarin haddasar da ɓanna a wannan wuri. To da Allah kwamandojin su taimaka za su ya ce da saboda a ɗauki matakin da yake faruwa. Domin ƙarya ne suna tura mutane je ba ba daidai ba. Allah muna
Allah ya saka da alheri. Sakataren Fityanul Islam na jihar Kaduna, Alhaji Aliyu Musa Jarma. Alhamdulillah. Alhaji Ibrahim Sunan shi muna mai barka da zuwa. NAPP, APC, PDP, waye waye waye. Kowa da kowa muna barka da zuwa. Makaranta ta farko da Madinatul Ahbab wata Sani dan Tasi da ke Tudun Wada Kaduna su ne suke wucewa a halin yanzu, kuma ba a tsayawa. Muna godiya, dukkan shugabanni da shugabanni suna cewa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya maimaita mana wannan taro mai albarka. Shugaban malaman makarantun Islamiyya ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya ta jihar Kaduna, a Sheikh Haruna Adam, yana jinjina muku, yana cewa Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya, muna godiya jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. A madrasatu a Sheikh, a riƙa ɗauko mana tuta, a riƙa waigo mana da ita mu karanta. Tuta, tuta mu karanta. Madrasatu Ahmad Hafiz Islamic School wanda take Tudun Wada Kaduna ita take wucewa a halin yanzu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Makaranta ta gaba, Madrasatu Darul Ulum. Madrasatu Darul Ulum ita ce take wucewa a halin yanzu.
Wuce ba tsayawa.
Albarka a gasar suna ci gaba da wucewa, suna murna, suna farin ciki da zagayowar wannan rana mai albarka, da fata Allah maimaita mana. A riƙa taimaka a buɗa musu wuri domin su samu a damar wucewa a kan lokaci, saboda cunkoso. Muna da makarantu sama da 200, an ce kusan 300 da suke waje suna tahowa. Saboda haka a riƙa wucewa da sauri, a riƙa buɗa musu domin a samu.
Idan mun tashi A wuce, a wuce, cikaji, mun gode.
A wuce ba tsayawa.
Allah ya albarka. Makaranta ta gaba ita ce Madrasatu Alhaji Umar Bitisgar, a Madrasatu Alhaji Umaru a Tukudu. Su wuce, na gaban nan su wuce da Allah, su wuce, su wuce. Idan an zo a riƙa karkatar tuta ne yadda za mu gani mu karanta. A wuce, a wuce, a wuce. Allah ya albarka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Na gaban nan a riƙa buɗawa da Allah saboda yaran mu su wuce. Madrasatu wace ce wannan? Faidatul Islam da ke Sheikh Yahuza Zaria, daga Zaria ko daga Kaduna. Sannan kuma Madrasatu Faidatul Islam Tarbiyatul Aulad Islamic School a Sheikh Ya'u ne ko? To Allah ya saka da alkhairi. Madrasatu, a buɗe, a buɗe bana din, a buɗe, a karkato mana da ita. To Madrasatu Islamiyya Sheikh Yahuza, Allah ya saka. Faidatul Islam, Madrasatu Faidatul Islam, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Madrasatu Tarbiyatul Aulad AS a Kai Road ko Kankara Road a kawo Kaduna, ga suna a tsaye kuma suna murna da farin ciki da zagayowar wannan rana mai albarka ta Islam. Islam sabon garin Rigasa. A Madrasatul Islam sabon garin Rigasa.
Na gaishe da tayi. Na gaishe da
Sabon garin Rigasa har yanzu ita ce wannan a take ci gaba da wucewa a halin yanzu. Muna fatan za a buɗa musu, a ba su hanya su wuce. Wanda ke can baya kuma da Allah su ma a ba su wuri, a ba su hanya domin su wuce. Wuri ya ci kurkuɗe, wuri ya cushe gaba ɗaya ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Alhaji Ibrahim Tanimu Funtuwa, shugaban tarbiyya na Fityanul Islam, muna ma barka da zama a cikin rana, amma rana irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah. Allah Ubangiji ya kashe mu da soyayyar manzon Allah, ya tashi mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu ne Nurul Islam sabon garin take wucewa. A Madrasatul Islam sabon garin a Rigasa, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana a mu gani waɗansu shekaru. Ga su nan dai wasu makaranta yau ma Tijjani, a riƙa juyo mana tuta, a riƙa juyo mana tuta muna gani a domin da suke baya. Wannan dai kan ban ga sunan ta ba gaba ɗaya. Kullum duk shekara muna kira ga makarantu, idan za a yi tuta a riƙa rubuta sunan makaranta da manya-manyan baƙi. Kaga yanzu dai kan
Wanda zai karanta mana diwani ko da baitoci kaɗan.
Islamiyya. Rera mana diwani ne ba.
هنيئا لإبراهيم لاح هلال.
College of Arabic Islamic Studies.
هلال بدا للناظرين جماله، هلال بجاه محمد فتم لنا البشرى وعم نواله لأول أرض على أول مرسل لأول يوم فاستبان كماله، قد اختير من كل العوالم أصله، قد اختير واختير من
Muna
عليه صلاة الله ثم سلامه، متى من فوق السماء هلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه، بها أسس الأصفار درا وآله. Annabi Muhammadu.
Akwai wani mutum da yake yawo da rediyo a kansa.
Diwani daga bakin malaminmu Malam Muhammad Kabir Umar Momo, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ke gaba ajanda na huɗu shine welcome address, wato yin maraba da baki mahalarta taro, wanda shugabanmu, shugaban malaman makarantun Islamiyya ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya na jihar Kaduna, a Sheikh Malam Muhammad Haruna Adam, zai gabatar insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله
Academy.
وعلى آله.
Academy ita ce take wucewa a yanzu, wanda shugaban ƙungiyar makarantun Islamiyya ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya ta jihar Kaduna, a Sheikh
Dukkan wanda Allah ya bari sa'a ya samu damar halartar wannan taro, barka da zuwa wannan taro. Kowa ya zo wannan taro ne don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙara sabanta soyayya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ke wannan gurin muna ɗaukar shi babban mutum, kuma sai wanda Allah ya dama ya zaɓa ya kamata da ke irin wannan fajiya mai albarka. A ɗauke muke da namu
Akwai masu raba ruwa a sama, su ma sun raba mana hankali, da Allah su dakata, su dakata da raba ruwa. Duk Allah, wurin nan ƙasar nan ana hayaniya da yawa. A yi haƙuri da Allah, a riƙa haƙuri. A jami'an 'yan sanda da sauran Civilian JTF da sauran 'yan agaji, da Allah a yi haƙuri, a riƙa tafiyar da wannan wuri cikin haƙuri, kamar yadda muke taro domin murnar zagayowar shugaban masu haƙuri, masu adalci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Makarantu kuma sun cunkushe, da Allah a riƙa budawa yaran su samu su wuce cikin sauƙi. Yaran suna cikin gajiya ƙwarai da gaske, amma kuma ga wuri ya riga ya cunkushe, a ba su hanya, a ba su hanya. Shi yasa ba so a cunkushe wannan wuri ba, da sai dai kuma mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi wanda shike duka dai wanda ya zo wannan wuri masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Masu gudanar da wannan wuri, masu tafiyar da gate ɗin su taimaka wani makarantu su shigo. Wuri ya cika da masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna mana mauludin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ƙara samun goyon baya da ci gaba da ƙauna a duk faɗin duniya baki ɗaya. Muna fata.
Girma.
To, bismillah.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya na kayan marmari, Honorable His Excellency Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma sanata, wanda ya halarci wannan maulidi saboda son shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban Fityanul Islam na jihar Kaduna, limamin mu a Sheikh Abdulkarim Hashim na masallacin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, a sauran shugabanni na Fityanul Islam na ƙananan hukumomi baki ɗaya, 'yan makarantu na Islamiyya wadda muka saba wannan maulidi, da dukkan musulmi wanda suka halarci wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, ya aiko mu wannan wuri mu wakilce shi, mu faɗi saƙon shi na taya dukkan musulmi murna na zagayowar ranar haihuwan fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gabatar da wannan maulidi wanda shine idin da ya fi kowane idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mana wannan idi na babban sallah, na ƙaramin sallah, da dukkan idin da muke yi na ranar Juma'a da ranar hamsa salawati. To yau fa muna yin idinsa ne wanda ya fi kowane idi. Ahlan biyawmil idi ma misluhu min idi kad hala fil mauludi fihi mahalla zuhali. Don haka mai martaba Sarkin Zazzau ya ce a gabatar da murnansa da farin cikinsa na zagayowar wannan rana mai albarka. Kuma ya ce yana kira ga dukkan musulmi mu yi koyi da halayensa sallallahu alaihi wasallam. Halayensa shine Alqur'ani, khulquhu Alqur'an. Don haka ya ce mai koyi da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana kira ga dukkan musulmi da dukkan jama'an da muke wannan jiha, lokaci ya yi wanda za a yi zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa namu. Yana kira ga dukkan musulmi da dukkan mazaunin wannan jiha da ya fito ya jefa ƙuri'ansa ga wanda duk yake buƙata domin yawan al'umman
Kamar dai da ake ji, mai girma hakimin Barnawa, Alhaji Muhammadu Kabir, shi ke yin bayani A madadin mai girma Sarkin Zazzau, wanda shi ne yake wakiltar mai girma Sarkin Zazzau.
Muna na a zaɓe a census yawan jama'a. Kuma gwamnati tana la'akari da irin ƙuri'an da aka yi da rijistar da aka yi. Don haka kar mu yarda mu koma baya.
Ga kuma makarantu nan sun ci gaba da shigowa. Ina iya ganin Madrasatu Nurul Islam daga Rigasa, ga sunan su ma suna wucewa a halin yanzu. Muna fata za a buɗa masu hanya domin su wuce. Madrasatu Sheikh Ahmad Rufai Abdul Jalil daga Tudun Wada Kaduna su ne suke wucewa a halin yanzu. Muna fata za a wuce.
Allah
A ba da hanya, a ba da hanya. Ok, Abbas Close, Abbas Close daga Rigasa su suke wucewa a halin yanzu. Ina iya hango Madrasatu Sheikh, har yanzu dai ita ce suke wucewa a halin yanzu, suna rera waƙoƙi na yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Gashi nan sun daga hoton maulanmu Saitul Islam a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kowa yake iya gani. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yayin da manyan bakinmu suke ci gaba da gabatar da bayanai a wannan taro mai albarka, mu kuma muna ci gaba da nuna 'yan makarantu da suke wucewa, domin wurin ya riga ya cunkushe. Da bacin kurewar lokaci ba, dole mu tsaya har a kammala bayanan manya. To amma yaran mu wasu yanzu haka suna Tudun Nufawa, ba su ma taso ba. Muna da makarantu sama da 200 yanzu a halin yanzu a waje wanda ba su riga ma sun shigo ba. Ina iya hango Madrasatu Nurul Islam Sheikh Umar Suleiman, Hayin Kogi, a unguwar Kudu, wato Kurmin Kaduna, su ne suke wucewa a halin yanzu. A yi sauri a bada hanya.
Akwai wai wani wanda aka ba mu sanarwa mai rediyo. To.
Hello, salamu alaikum. Da Allah, JTF. Salamu alaikum. Da Allah. Your attention is needed. Your attention is needed, please. Akwai wasu wanda kaga wancan da yake ɗaukar rediyo a kan shi, da Allah kai stopping din shi, saboda akwai wasu barayi around wajen su suna buɗe ma mutane a da Allah. Da Allah, ga can wancan, ga can, da Allah, you people should stop it. Ga can wanda ya sa abu a kai, da Allah. Your attention is needed, please. Insha Allah. Ah.
Ka sa wannan ɗin kawai. Muna godiya a madrasatu. A riƙa juyo mana tuta, a riƙa juyo mana tuta da Allah.
Assalamu alaikum. Zakiru Hafizu, ina fatan a wannan speaker da aka kai ma wakilin mai martaba ya magana, muna son ya dawo hannun sakatare na Fityanul Islam tunda an gama sauraron bayaninsa. Mic ɗin ya dawo a hannun sakatare na Fityanul Islam insha Allah, saboda program ya ci gaba da gudana duba da yanayin yadda lokaci yake.
To, muna godiya dai, Allah ya saka da alkhairi. A mutanen Kakuri Makera, Kakuri Kaduna, suna sanar da cewa idan Allah ya kai mu ranar Asabar 19 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan 10 2022, akwai zagaye na garin Kakuri da ƙarfe 12 na rana zuwa magarib in Allah ya so. Allah ya bada ikon halarta. Allah riƙe mu wannan. Na'am. To, makarantu 300 da wani abu suka samu halarta. Mala da mu riƙe mana da Allah list ɗin. Akwai makarantu sama da 300 da Allah ya ba su ikon halarto wannan taro a bana, wanda masu ɗaukar list tun daga Tudun Wada, Nurul Islam B, haka muke so a riƙa juyo mana da tuta. Marasatu Nurul Islam, Marasatu Nurul Islam B, unguwar Kanawa, Kaduna, su ne suke wucewa a halin yanzu. Allah ya saka masu da alkhairi. Ga dai manyan baki nan suna ci gaba da isowa wajen wannan taro mai albarka. Masu taimakawa, da Allah ci gaba da taimakawa.
Muna da babban bako Alhaji Sani Rigacikun da Malam Hayatu Madaki.
Daban, musamman ta ɓangaren shari'a, ga kadi a wannan wuri shi ma, ga kuma dukkan sauran waɗanda suka halarci wannan wuri, muna yi musu maraba, muna yi musu fatan alkhairi. Manya-manyan limamai da jagorori da sauran shugabanni, musamman shugabannin Fityanul Islam na ƙananan hukumomi 23 da shugabannin Fityanul Islam na jihar Kaduna da kuma shugabannin Fitiyan na Munazzamatu Fityanul Islam na jihar Kaduna da kuma na ƙasa gaba ɗaya, musamman a babban limamin Kano Road, a Sheikh Muhammad Habib na Maulanmu Sheikh Umar Mahmud, wanda yake mataimakin shugaban Munazzamatu Fityanul Islam na tarayyar Najeriya a mataki na biyu. Duka muna yi musu barka da zuwa. Babban bakonmu, a kamar da na faɗa, Honorable Kadi a Malam Rashidu, wakili a Grand Kadi Sharia Court, da Sheikh Malam Mustapha Tafoki da Sheikh Malam Tanimu, Malam Ibrahim Tanimu Funtuwa, mataimakin shugaba, duka yana wannan wuri, da Malam Habibu Kabala da Malam. Akwai wata mata ta yadda jinjirinta, ina jin ko bata sani ba ne. Wata mata ta yadda jinjira, idan ta ji ko tana kusa ta yi maza ta zo domin inda yara suka bata ta karɓi jinjirinta. Eh, don Allah ta hanzarta. A muna yi wa mai girma gwamnan jihar Kaduna a Malam Nasiru Ahmad El Rufai barka da zuwa wannan muhalli mai albarka ta ƙarƙashin wakilcin shugaba mai kula da harkokin addinai na jihar Kaduna, Honorable Tahir Umar Tahir, wanda yana wannan wuri. Muna yi masa barka da zuwa tare da dukkan ma'aikata na ƙarƙashin hukumar kula da harkokin addinai a matsayin 'yan rakiyarsa. Muna yi musu barka da zuwa. A kamar yadda muka faɗa, muna yi wa mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa wannan wuri mai albarka, wanda tare da dukkan 'yan tawagarsa. Akwai wakilin ɗan takarar gwamnan mu na jihar Kaduna kuma, a Dr. Uba Sani, wanda shi ma ya iso wannan wuri, amma wurin ya sa an kasa shigowa. Muna son ko za a buɗe 'yan agaji da jami'an tsaro su samu su hawo da shi sama. Shi ma muna yi masa barka da zuwa. A insha Allah zan gabatar da mai ba shugaban kula da harkokin addinai, a Malam Awal Asudani, domin
taimaka ma yara wanda suke roƙon har yanzu ba su samu ma shigowa ba tukuna.
Domin
Shugaban jagora, shugaban Fitiyar Islam, a mataimakin shugaban Fitiyar Islam na tarayyar Najeriya, a Sheikh Khalifa Muhammad Sani Khalifa Zaria, wanda kuma ya
Zan gabatar da wakilin Sanata Muhammad Sani.